دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallo da sauraro, muna ƙara jaddada muku wato sallama ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma muna ƙara gode wa Allah maɗaukin sarki da ya kama wannan darasi namu na 10, wanda a wannan darasi na 10 za mu ji har yanzu menene falala ta watan azumi, ta azumin da muke azumta. Akwai ainihin ceto, wato shi wannan azumi zai ceci wanda yake yin sa ranar tashin alkiyama. Wato daga cikin falalan azumi, idan kana yin shi don Allah kuma Allah maɗaukin sarki ya karɓe shi, to zai cece ka ranar tashin kiyama. Hadisin Abdullahi bin Amr bin As yana cewa radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala as-siyam wal qur'anu yashfa'ani lil abdi fa yaqulu siyam rabbi inni mana'tuhu at-ta'ama wash-sharaba bin nahar fashaffi'ni fihi, fa yaqulu al-qur'an rabbi mana'tuhu an-nawma bil layl fashaffi'ni fihi fayashfa'ani. Allahu akbar, Allahu akbar. Ina ahlul qur'an, ina masu karatun alqur'ani laila nahara ba sa tsayawa, ina wa'anda suke azumi ko da yaushe baya wuce su, azumin ranar Litinin suna yi, azumin ranar Alhamis suna yi, ba don riya ba, ba don a ce su suna yi ba, suna yi ne don Allah. Azumi kuma na kwanaki 3 cikin wata, azumi na Tasu'a ko Ashura, azumi na ranar Arfa, ga sunan dai nau'in azumi daban-daban. Kai wani ma azumin Annabi Nuhu yake yi, azumin Annabi Dawud yake yi, yau ya azumi, gobe ya sha ruwa, jibi ya azumi, gata ya sha ruwa, haka yake yi har Allah ya karɓi ran shi. Na'am, kowa da abin da Allah maɗaukin sarki ya hore mishi. Wani Allah ya hore mishi ƙarfin zuciya ta yin azumi, wani Allah ya hore mishi ƙarfin zuciya na yawan salloli da nafilfili cikin dare, wani Allah ya hore mishi ƙarfin zuciya na yawan karatun Alƙur'ani, wani Allah ya hore mishi ƙarfin zuciya na bayarwa, duk abin da ya samu zai bayar, zai ba da sadaka, zai ba da kyauta. Wani Allah ya hore mishi bashasha, duk inda ya haɗa kai zai maka murmushi, ba za ka taɓa ganin ɓacin ran shi ba. Wani Allah ya hore mishi haƙuri da juriya, duk abin da ka mishi ba zai nuna maka ɓacin ran shi ba, ba zai zage ka ba, ba zai maka, kowanne baiwa ne da Allah ya wani. Saboda haka in Allah ya hore maka wancan baiwan kana da shi, to kar ka yi gadara cewa kai kana da kaza wani ba da shi. Wataƙila shi kuma Allah ya hore mishi abin da kai bai hore maka ba. Wataƙila mutum azumi baya wuce shi, amma baya sadar da zumuncin shi. Azumi ko da yaushe yana yi. Wataƙila wannan karatun Ƙur'ani kullum ya zauna a masallaci ne, a gida ne, a tafiya ne, a rumfashi ne, a shagon shi ne, a gona ne, karatun Alƙur'ani, amma baya yin wasu abubuwan da Allah yake so ya yi. So saboda haka kowa da abin da Allah ya bashi da abin da Allah ya hore mishi. Saboda haka shi wannan azumi ɗin zai zo ya roƙi Allah maɗaukin sarki ranar tashin alƙiyama, ya ce ya Ubangiji, wannan bawa naka na hana shi abinci da rana, na hana shi abin sha, na haɗa shi sha'awansa, da haka ka bani ceton shi. Shi ma Alƙur'ani zai zo ya ce ya Ubangiji, wannan bawa naka yana karanta dare da rana, na hana shi bacci, da ni yake tilawa, da ni yake karatu, da ni yake sallah, saboda haka Allah ka bani ceton shi. Sai Allah ya ce to na baku ceton shi. Allahu akbar. To kaga ashe yin waɗannan abubuwa ba ƙaramin fa'ida ba ne da shi. Yan uwa masu albarka, daga cikin falala na yin azumi na watan azumi shine sanadiyya ne gidigat na shiga aljanna. Yana zai maka sanadiyan ka shiga aljanna. Kuma dukkan abin da muke yi a duniya in dai ibada ce, gayan mu ƙarshen abin da muke so shine Allah ya samu aljanna. Gayan abin da muke buƙata shine Allah ya samu aljanna, kar Allah ya samu auta. Shi yasa daga cikin addu'o'i da muke yi shine muke cewa mai Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma adkhilna aljanna, Allahumma ajirna. To a nan zan ce da ƙarshe zan ce Allah ka shigar da mu aljanna, Allah ka yafe mana, Allah kaka samu ga wuta, kan mu ga ma inda take. Lokaci yayi, za mu je a darasinmu na 11 in Allah da za mu ji kuma falala ta gaba bi iznillahi ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik, wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.